Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Da yanayin siyasar Zamfara ta Tsakiya, anya ba mai gidanku da ku da ka siyasar don shi ba ku kallon Ikira matsayin ƙalubale? Dalili ko yaushe musamman wa'anga da ka kira kura da fata a akuya, za ka ji suna faɗin cewa in alhairai ne Marafa ka tinƙaho da su, Ikira ya yi irinsu. Za ka ji suna sharhi babu mazaɓar da Ikira bai yi aiki ba. Shi kuma Marafa godogo ne kawai kila ya ɗauki matasa aiki. To kuma ni ga nawa ma'auni ban san inda ɗaukan mutum aiki. Akwai wanda ma nan wurin ya min sharhi cikinsu cewa waɗanda ya samun mu aikin a gwamnatin tarayya daga godogo me ya unhwanin su, akwai waɗanda turan da ba su ofan ma sun kwashe sun yanke mu'amala da Tsafe. To ya zai musu godogo ya taimaki wanda ba su da unhwani ga Tsafe? So ka dai san ita dama ita siyasa ko wani irin ra'ayi kana iya ji da na banza da na ƙwarai. So zan so in ji yanzu sharhin da zaka muna. Ba ku kallon Ikira Bilbis matsayin ƙalubale siyasance?
Dakta, duk wanda zai zo nan ya yi maka magana Ikira. Ni.
Kuma yana APC.
A kowane ne.
Eh, nace okay, generally kaka magana.
Kowane ne zai maka magana Ikira, ni nan bayana yake, ni Muzakiru.
Kai siyasar gida ne halal. A ban sani ba.
To in suka zo, wanda ya faɗa ma wannan sai ya faɗa maka ya Muzakiru yake da Ikira a siyasance. Dakta, da ni Ikira ya ci chairman na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe a lokacin DPN. Ba wannan karan.
Na gane.
Da ni ya ci chairman yana PDP. Da ni ya zama minista a lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo.
Umaru Yar'adua. Obasanjo, sorry.
Da ni ya zama minista lokacin Umaru Musa Yar'adua. Ni ɗan cikin ƙuryar ɗaki ne, ba falo ba, ƙuryar ɗaki. Ni Margani Sidi ba haye. Kuma shi ne zonal vice chairman na ita PDP a nan Central. Kuma shi ne chairman na ita DPN ɗin a Tsafe Local Government.
Kaga dole kana da.
Wani na gaya mai Ikira. To duk wanda zai yi magana ya zo ya yi. Abin da suka manta, wannan aiki da suke cewa ya yi, duk wanda zai zo ya ma sai ya ce maka ya gina asibiti.
Ya yi riyojin murtsatse.
Wallahi gaskiya ne. Ita asibiti, ya yi asibiti a 'Yar Talata, mazaɓar Ɗauki a can Tsafe Local Government. Ya gina asibiti a Bilbis, mazaɓar shi. Ya gina asibiti a Keta, mazaɓar Keta. Amma sai ka tambaye su da kuɗin local government aka yi?
Ko da kuɗin shi.
Ko kuɗin shi. To in ba su sani ba ni zan gaya masu. Ita wannan asibiti da suke ta magana, da an yi magana sai su ce wa ya gina asibitoci. Asibitocin nan akwai wasu ƙungiyoyi NGOs wanda ake ce ma non-governmental organization, masu tallafawa na ayyukan Yawwa, ci gaban karkara.
ci gaban karkara.
Lokacin Deputy Senate President Ibrahim Mantu, late, Allah ya ji kanshi, mutumin Ikira ne.
Late.
Shi ya kawo mana su a Tsafe Local Government aka gina da kuɗinsu.
To, ba ma
In sun ce maka, in sun gaya ma sun ce shi ya yi, ya kawo takardun aikin nan da boce da wanda ya gina ta ɗan kwangilai da aka biya ya kawo maka da Allah. Ni Muzakiru na ƙalubalance su kawo maka nan gurin.
To, ashe Papa Lolo ce harka.
Da Allah dakta, in suna magana alaji, wai yaran yanzu ne, ka gane ko? Na faɗa maka shekara ta 28 yana wannan hudawa.
Kana wa lalura.
Ba ba mi ba ne ni, ba bako ba ne cikin ta. Ka fahimce ni? To amma ta ya za ka riƙa kawo mana aikin mutum wai ya yi ciyaman a DPN, ya yi a PDP shekara kusan 6 ko 7?
Kuma lokacin da ana ba su kuɗin su
Lokacin da ana ba da kuɗi kai tsaye alaji. Babu mutum guda Tsafe wanda zaka ce wannan gashi nan dalilin Ikira Allah ya ɗaga shi yana da arziki ya taimake shi. Mutum guda duk karkaran nan Wani ya zo yana gaya mana cewa mutumin nan ya cancanta ka zaɓe shi gaigami to. Kuma ya yi minista sau biyu, different dispensation. Dakta bai ɗauki mutum guda ko masinja ne ba ya baro Abuja. Masinja. Ka duba irin damar wadda aka samuwa lokacin Obasanjo.
Direct.
Ɗan cikin gida ne, ni na sha ina mitin da shi, Obasanjo ya kira shi. Ya bari ya tashi ya je Bila. Saboda hwada shi. A hwada shugaban ƙasa. Wallahi tallahi.
Lokacin Umaru ma 'yan gaba gaba ne.
Kakaki ne ma. Ai lokacin Umaru Musa, ai shi ne kakaki.
Shi ne ce 'yan gaba gaba ne ƙwarai.
Duk maganar da ya faɗi cewa ake Umaru Musa. Yana asibiti ma kwance shi ke magana a madadin shi. Duk wanda ya ji magana Umaru ta hannun ta bakin shi ya ji ta. To sun haɗa ma mutumin da ya ɗauka aiki.
Ko NTA ko FRCN minista.
Ko ina ma ɗauka ma wace ma'aikata ta fi kowace wulaƙanta a Abuja.
A wai ma'aikatun da aka ƙarƙashin shi. A waɗanda ma NTA FRCN ƙarƙashin shi suke yi.
Ni na son NTA ai babban wuri ne, dakta.
Shi ne kuma ƙarƙashin shi suke. Yana iya cewa a baka ofa ko ba takarda.
Yawwa, to ba su ba wulaƙantaccen wuri wanda ya ko ina na kasa a federal government.
A cahe kana yi kirarin bai ɗau mutum ɗaya ba.
Mutum a'a to su kawo shi. Su kawo shi. Su kawo mai shi ne Muzakiru. To dakta bari ka ji mu je ga waccan tambaya da kai ta biyu.
To, in cahe na jin. Eh.
Ya ce wai wani ya kace wani nan ya faɗa maka wai ya ɗauki waɗanda ba su da amfani.
Nan kuna musu godogon wai kun ɗo ƴan cahe aiki. To wanda ma kuka ɗauka ba su da umarni don akwai wanda tun da kuka ba shi ofa ya yanke ƙauna da cahe.
Wanda ya faɗi ƙila abin ne bai kawo gare shi ba. Amma kuma sai ka tambaye shi. To wanda shi kuma ya ce ɗin bai da amfani, shin ƙanan Marafa ne?
Babu zaman taɓa ba taɓa.
To ya kamata in ya dawo nan ka tambaye shi. Kuma dukansu ne ba su da amfani.
Bai yiwuwa.
Eh?
Bai yiwuwa.
Sannan Hausawa suna wata karin magana. Mai roƙo shi ya san gidan mai rowa.
Ƙwarai.
Bai yiwuwa a ce duk Tsafe waɗanga da aka taimaka kuma yau a ce kuma sun yi ma kowa yanzu yanzu.
Allah ɗaya a yanzu.
Bari in baka wani misali. Amfanin ɗaukar irin waɗannan mutanen aiki. Ka ɗauki matasa, ka ɗauke su a Abuja, ka gina su. Bari in ma misali da Abu Magaji.
Gaskiya. Injiniya.
Lokacin Yarima yana gwamna. Na Lado tsohon kwamishinan kuɗi na lokacin Abdulaziz yana PAMSEC. Ni ina ofis ɗin shi mun je yin wani abu. Sai ga Abu Magaji ya shigo. Ya ce mashi ka taimaka ka bani fayil ɗina. Ya ce me ya faru? Ya ce ni zan bar jihar nan Abuja zan koma in nemi aiki. Ba mu san dalilin shi ba. Abokai ne suka koma ƙure suka yi maganganunsu. Suka dawo dai aka ba shi fayil ɗin shi. The next thing sai kawai muka je Abuja, wallahi sai na gan shi as director.
Ka ce to ba.
Kwarai da gaske. Yau kai dakta zan tambaye ka, tsakaninka da Allah kana iya gane waɗanda Abu Magaji ya ɗauka aiki?
Allah ba su da adadi.
To da bai je Abuja ba ana haka nan.
Bai yiwuwa.
To waɗannan da suke magana nan gaba, kai ɗan boko ne.
Ƙwarai.
Dakta ka san ga shekarunsu, wani na iya kai darakta.
Har famsek akwai ba su da adadi.
To kaga kai da kake ɗan boko, kaga wannan ko? To waninsu akwai custom, wani na iya zama CG.
Akwai CG wallahi.
To ka san iyaka wanda za su taimaka? To wayannan da ke wannan magana su abin da suke magana da su ka zo ka kirgo.
Ka buɗe gidan ka ƙirga ka ba su. In ba haka ba ba ka da amfani.
Yawwa, yawwa, to shine rashin amfanin. Amma ba su hango wannan abun ni da nake gaya maka ba. Ba su hango shi ba.
MD Abubakar sai an koma samun Zamfara.
Ƙwarai da gaske, IG yanzu haka ni turu ne akwai yaran da aka samar ma inspectors ne.
IG.
Suna nan wallahi, kuma yara ƙanana matasa.
Suna nan sun tafi.
Graduate suna nan sun tafi. Iyakata da su su kira ni su gaida ni. Su ba su ma san Marawa ba.
Kai sun ka sani.
Wallahi ni suka sani. Su gaida ni.
Kuma an ce ko bai sanatan ga ana ta ɗaukan bari yana ta ɗaukan.
In suka zo, of course, bari ka ji wani misali. Yanzu mun je Kano a taron Tinubu. To mun sauka wani hotel.
Muna zuwa, wallahi sai ga wata yarinya da wani yaro nan, mutumin ko Bungudu ne ko cikin dai Central ɗin nan, DPR suke aiki. Abin da ya bani mamaki da taron nan, kawai cikin zuciyata ni dai ina zanne. Ka sa abin da riƙa tunani? Wallahi na ce ni da ma ba wannan tsarin na biyo na siyasa ba, ni ma da DPR aka kai ni ko wani wuri ni ma in huta. Saboda yaron Kwarai da gaske, a yarinyan ma yan nan Gusau ce.
Akwai kaya ga jikinsu. Shi Marafa ya samu mata aiki.
Wallahi yan Marafa ya samu mata aiki. Ka sa abin da ta yi mana? Da aka gama duk sai ta gama nan wurin, irin aka yi sallama aka abu, sai ya ce ai duk waɗannan gumin su ne kuke ci.
Yau na
Dan su suka yi wahala aka saman maku. Ta ce to, aka gaisa aka abu, kawai ta hita waje, ashe waya ta yo. Kai, ba sai ga miliyan 1 ba. Aka kawo miliyan 1, aka ce mana ga nan mu sha ruwa. Yadda tunani na ba zai canza ba. Kawai na wa tunani ce a'a.
To wai ko layin gaza.
To a ayan wuce wurin, dakta.
Wallahi wuce gaskiya.
Ka gane ko? To wannan yaron dan Bungudu shi ma da suka zo tare da shi. Bayan ta yi wannan Eh, ko bun ƙwarai da gaske ni ko mun gudu ko mara, ƙwarai da gaske.
Shi ma Marafa ya samu aiki. Shi ma DPR ɗin.
Sai kawai yaron nan shi ma irin ga abin da ya ga ta yi, wallahi yaron nan kawai shi ma sai ya hita.
To.
Sai ya kira wani daga cikinmu, sai ya ce mai da Allah to ya za a shi bai da cash, yana son ya ɗan yi wani abu, amma ko ya transfer sai a cire daga baya. 500,000 ya ba da.
Kaga 1.5 sun hita.
Alaji, wallahi nan tunani na fara canza, na ce ni ma ashe da nan na biyu.
Da yanzu kai ne ka transfer.
Ah. To bari ka ji, ba shi ke burge ni ba. Dukkansu 'ya'yan talakawa ne.
Gaskiya.
Idan wanda ya wannan hirar ya zo nan, ka ce masu ina son da Allah su gaya maka
Dan Marafa cikin su.
Ɗan Marafa ko ɗan uwan shi ko wanda suke da zumunta a Tsafe, wanda kuma baban shi kai ba masu zumunta ba, baban shi mai arziki ne, mai kuɗi, wanda Marafa ya ɗauka aiki ya kai shi ko custom ko DPR ko wata hukuma ce na wannan yake aiki Lolly God case a Kano, wata hukuma ce ba a masanta ba, amma sai kaya kuma suna nan suna yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dakta, cikin wa'yanga duk da nake gaya maka, ina ga in ka cire Sani Hagi da ke custom, yana Lagos ne ko Port Harcourt, sai kila Shamsu Bature, yayan dakta.
Dr. Kwamanar Bature.
To baccin su babu wanda Marafa ya sani.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.